Wato shine abin da ake cewa tazkiyatun nafs, wato yadda ake tsarkake rai. Rai ta dan adam tana da matsala da yawa. Wato akwai mataki da ake so a ɗauka a tsarkake ta. In ba haka ba, kamin ka ankara sai ta wuji wuji da kai ta jefa ka wutar jahannama. Alqur'ani mai girma kansa ya faɗi cewa ran ɗan adam ɗin nan tana da matsala. Allah ran ma bari in baka address, karatun yana cikin suratul Yusuf alaihi salam. Wa ma ubarri'u nafsi.
وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم.
Wato mai faɗin wannan magana matan nan ce da ta nemi Annabi Yusuf alaihi salam akan yayi lalata tare da ita. Ga ta mace kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, zankadaziya, ga ta a gidan mulki inda abinci ba matsala ba ne, kayan kwalliya ba matsala ba ne. Shi kuma gashi goro bai da mata a lokacin. Kun san kuma mara mata wato an fi samun matsala a nan, domin ruwan kashe gobara ake nema. Sannan ga inda suke gidan sarauta ne, inda akwai tsaro akwai security, ba su tunanin wani zai faɗo musu. Sannan bayan wannan ita matar oga ce a wajensa, idan ya saba umarninta tana iya ɗaukar mataki a kai shi. Duk wani dalili da zai iya sa ya bata haɗin kai ba dalilin da bai cika ba. Amma imani shi ya hana Annabi Yusuf ya bata haɗin kai. Ta sha ado, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwada goshi, ga barbada kumatu, ga jalebe, ga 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 ga. Ta gama shiryawa tsaf, ta ce kai kadai ake jira. Annabi Yusuf ya kalle ta ya ce Allah ya tsare ni, ma'azallah. Ta kura masa ido suna ta kallon sa saboda kyakkyawa ne sosai. Da Allah ya halicci kyau sai ya raba kyan kashi biyu, shi kadai sai aka bashi rabi, sauran rabin aka raba wa mutanen duniya. Wa zai iya suranta kyansa? Tana Yusuf, kana da kyakkyawar fuska, ya ce haka za sawwara ni rabbi, haka Ubangiji na ya suranta ni, ba ƙoƙari na ba ne. Idan har fuska ta ta burge ki to ki girmama wanda ya halicci fuskar, ni ba wani ƙoƙarin da ne a ciki, ni ma haka na ganta Allah ne. Sai ya kai Yusuf, ka daga kai ka kalle ni mana, ba haka yadda na sha ado. Yace ina jin tsoron in kalle ki Allah ya tada ni makaho a ranar tashin alkiyama saboda na kalle matar da ba tawa ba. Ta matso kusa da shi ya ja da baya. Tace ya Yusuf, ya ina matsowa kusa da kai kana ja da baya? Yace na matsa baya ne dan na matsa kusa da Ubangiji na. Kai ƙarshe dai da ya ga abun ba zai yiwu ba ya ce kafa mai nake ban baki ba. To wannan mata da ake wannan aran gama da ita, sai ga ya daga baya tana faɗin wannan magana, tana cewa wa ma ubarri'u nafsi, ba ina kuɓutar da raina ba ne, ba zan iya kuɓutar da raina ba. Innan nafsa, lalle ita rai, la amaratun bisu, mai yawan umarni da mummuna abu ne, illa ma rahima rabbi, sai dai in Ubangiji na ya kawo agaji. Idan Allah ya ji tausayi ya kawo tallafin sa ya kawo agajin sa, to a lokacin ne rai zaka iya danne ta bata haukata ka ba. Shi yasa ranka in ka biye mata ba abin da ba za ta iya suranta maka ba. In kyakkyawar mata ta wuce ka ce ina ma matar ka ce, in baka yi sa'a ma sai da ce maka ina ma ka yi zina da ita. In tafiya kake kawai ka ga fili, filin ba naka ba ne, baka san mai filin ba, ko kuma baka da shi ko baka karya ba. In ka kalli filin sai ka ce ina ma naka ne, kuma kana da miliyan 50 a aje, ka gina wani kanta mai gida bene ya kalli nan sai ka ce kai ka fasa ba nan ma zai kalla ba. Baka da ko titi to baka san to ita rai akwai matakan da ake ɗauka a kanta. Idan ba ɗauki matakan a kanta ba to sai a samu matsala. Wannan shine abin da ake cewa tazkiyatun nafs, wato tsarkake rai. Ya zaka ka tsarkake ranka? Malamai suka ce tazkiyatun nafs ya kasu kashi biyu. Akwai wanda yake haramun ne bai halatta ba. Tsarkake rai wanda ake cewa haramun bai halatta ba shine ka nuna wa al'umma cewa kai mutumin kirki ne, kowa na banza ne, kai kai ne na ƙwarai. Ka rinka ba da labarin kyautatuwarka, salaharka, ƙoƙarinka, himmarka, ka rinka ba da labari. Abin da ya kamata ka yi shiru wani daban ya zama shi zai ba da labari, sai ya zama kuma kai ka zama magori wasa kanka da kanka, kai kake wata kanka, kai ke yi wa mutanen duniya talla, kana musu shela cewa kai mutumin kirki ne. Malamai suka ce Irin wannan tazkiyatun nafs, irin wannan tsarkake rai, shi haramun ne bi ittifaqil ulama. Dukkan malamai na sunna sun tabbatar da cewa haramun ne. Tsarkake rai irin wanda ya halatta shine ita rai din yaya zaka yi ka tilasta ta ka tarbiyyantar da ita yadda za ta yi wa Allah biyayya. Akwai wasu ciwuka da suke kama ta, ya za ka yi kai jinyata ka tabbatar da cewa ka warkar da wa'annan ciwuka. Ya za ka raba ta da girman kai, ya za ka raba ta da kwaɗai, ya za ka raba ta da son zuciya, ya za ka raba ta da rashin kunya, ya za ka raba ta da rashin tawali'u, ya za ka raba ta da rowa, ya za ka raba ta da wasu munanan halaye wa'anda musulunci bai yarda da su ba, ya za ka raba ta da jiji da kai. Akwai ɗaya daga cikin maluman musulunci yana zaune a ƙofar gida akan kujera, mutane suna wucewa, duk wanda ya zo sai ce a'a karamaka Allah, sai a kawo masa gaisuwa da girmamawa da ladabi. Duk wanda ya zo sai ya gaida shi. San sai ran sai ta fara ga masa cewa fa kai babban mutum ne, kaga babu wanda zai wuce a nan gurin bai tsaya ya gaida kai ba ya girmama ka, lalle fa kai ka zama babban mutum a cikin garin nan. Sai yayi shiru ya ce ke rai, ya ce kuma so kike ki wasa da hankali na kuma ki sa ni girman kai ki halakar da ni. Yace ke zuciya ne kike so ki kawo tsalle a cikin jumping? Yace to zan yi magani. Yana nan zaune sai ga wani talaka ya dawo daga gona da fartanyarsa ya ratayo da wasu takalmansa faɗi, ya tako karali, ya tako da ya tako tabo, ya zo yana ƙoƙari zai wuce. Da ya ga wannan talaka zai wuce sai ya dakatar da shi, sai ya kira shi sai ya zo. Yace wannan talaka da Allah yana da wata matsala, taimakon ka nake nema. Yace wani taimako kake nema? Yace taimakon da nake nema a wajenka shine akwai wani ciwo da nake da shi kuma kai kadai zaka yi mun maganin sa. Yace wani ciwo ne? Yace a nan cikin kirjina akwai wani ciwo da nake fama da shi, idan ciwon ya tashi ba na samun sauƙi sai an tattaka mun kirjina, sai a lokacin ne nake dan samun sauƙi. Yace ya gafarta malam in taka ka? Yace kana so ya mutu kenan ba za ka taka ni ba. Yace to aka mutu ko aka ramaka Allah za a asara. Yace to billahi lazin kana so ya rayu dole ka taimaka. Yace to ya ya kwanta, aka ramaka Allah sai ya kwanta. Yace daidai ina sai nuna sai zuciya sai ya ce daidai nan zaka taka. Ya taka, ya ce taka da ƙarfi. Kada ka ya murza ya ya ce kara murzawa. Ya taka, ya ce buga kafa ka sosai. Ya buga ya buga a cikin ransa sai ya ce zuciya na yi maganin ki matsiya ciya ga talaka ya taka ki to sadi girman kai ko mu gani. To wannan shine tazkiyatun nafs, wato yaya zaka yi zuciyarka ka ga cewa ka wanke ta ka tsarkake ta. Allah ta'ala ya samu dace. Kamar yadda na ambata, tazkiyatun nafs wanda yake kashi na farko shi wanda yake haramun ne. Alqur'ani mai girma a ayoyi da dama yayi magana akan irin wannan tazkiyatun nafs wanda yake haramun ne. Ka rinka wasa kanka, kana yi wa kanka kirari, ka zama wato magori wasa kanka da kanka. Allah madaukin sarki ya ce alladina yajtanibuna kaba'iral ismi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira.
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم.
Sai Allah ya ce ne
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah yana magana wasu bayinsa na ƙwarai sai ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ismi, su ne waɗanda suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahisha kuma su ne waɗanda suke nisantar alfasha, illa lamam sai dai dan abin da ba za a rasa ba, dan abin da bai taka kara ya karya ba, wato ƴan ƙananan ƙananan laifuka. Malamai suka ce kamar mace za ta wuce ka kalle ta sau ɗaya ka kau da kai, to wannan kallo da kai guda ɗaya ka kau da kai, to wannan yana cikin lamam, an yafe maka. Ba ka kura mata ido, ka san wani in mace za ta wuce ya kura mata ido sai ka ce mai, ya kura mata ido ya kuri, in gaye ne ma in tana takawa sai rinka kirgawa 60 70 100 da 50. Sai Allah ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka wasi'ul maghfira, mai yalwar gafara ne, ya Allah ka gafarta mana.
آمين.
Allah ya ce huwa a'lamu bikum, Allah shine mafi sani da ku, iz ansha'akum min al-ardi, yayin da ya kago halittar ku daga ƙasa, wa iz antum ajinnatun, da lokacin da kuke yan tayi fi butun ummahatikum, a cikin tukunan mahaifanku. Yayin da yaro yake dan tayi a cikin ciki, akwai wanda ya san shi ya yake banda Allah? Uwan ma bata sani ba. Yanzu mace in tana da ciki, dan da ke cikin cikin kansila ne ko ciyaman na local government tana da ciki, dan da ke cikin cikin ta kansila ne ko ciyaman na local government, za ka iya ganewa?
Mai wa'azi ne ko alarama, za ta iya ganewa? Gwamna ne ko minista, yaron yana ciki, za ta iya ganewa? Tela ne ko kuma shushaina? Yanzu ku lura da malaman makaranta, ba ma yana ciki ba, an haihuwa shi a duniya ba ba iya ganewa sai idan ya girma tukunna. Yanzu malamin makaranta da yake karanta da yan firamare, watakila cikin ɗaliban akwai gwamna, watakila akwai shugaban kasa, watakila akwai minista, amma shi malamin da ke karantar da su ya san waye zai zama gwamna nan gaba? Ba zai iya ganewa ba. Da ya san waye zai zama gwamna, da tun yana ƙarami sai ya fara kamun kafa. Amma da yake bai san waye zai zama gwamna ba, watakila ma ya sha yi wa gwamna bulala, shi bai san His Excellency yake. Na taɓa gaya muku wata mata, wata yarinya, wato akwai wani gwamna cikin gwamnonin Najeriya sanda yake firamare, akwai wata yarinya a unguwarsu, ta ƙofar gidansu yake bi idan zai je makaranta. Kullum da safe yarinya za ta fito ƙofar gida ta zauna, shi take jira. Yana zuwa sai ta cacure shi da kokuwa, ta fi shi ƙarfi, wata yadda kurkura ce, sai ta yi koli koli da shi ta kwala da ƙasa sannan ya wuce makaranta. Kullum sai ta kare shi, ita aikin take da. Daga baya sai ya girma sai ya zama gwamna, kuma ya yi gwamna a lokacin mulkin soja. Ranar ana gidan gwamnati ana shan shayi, ana abubuwa, ana tunawa da abokai, ana tuna da sai ta wai ina labarin wancan kan aka ce ayyo ya excellency tana nan da ranta bata mutu ba, sai dai ta tsufa. Ina take? Sai aka faɗi inda take. Sai ce to bari sai ya je inda take. Shikenan kawai sai kama hanya, ran nan ya ɗebo kon mai kawai sai nufi gidanta. Tsohuwa tana zaune a gida, kawai sai ta ji wato sojoji suna dilkowa, ga boot, ga AK-47, ga ana wani tada kura. Gwamna ya shigo cikin gidan, an kewaye gidan gaba ɗaya. Ta fito daga ko ina hafsoshi ne. Tsohuwa jikinta ya daurawa. Lafiya? Ya kalle ta yace kin gane ni waye? Tace ban gane ka ba, ya zan gane ka ranka daɗe. Yace to saurara ki ji, kin tuna wane ne wane ne da kike kayarwa sanda yake ƙarami zai je makaranta? Tace na tuna. Yace to ni ne. Kin sa abin da ya karanta? Ce a ya ce na zo ne irama. Tsohuwa nan take jikin da kuma sai daurawa, tana nema ta suma. Ashe ya zo da dan kwangila, sai ya ce ya ba dan kwangila kwangila a rushe gidan, a gina mata gida irin na zamani, katuwar katanga, a sa mata fensin waya, a kawo fenti tasko a hada, a sa interlocking da tarazo da marble da POP da pano da air conditioners da AC split. Aka kawo kayan abinci ga ma'aikata masu bayin fulawa, masu goge tile, duk gwamna yake shi zai biya. Tsohuwa sai da ta kusan kwana uku tana kuka bata daina bai, ce to yanzu na rama. Da na barin tambaye ku, da ta san cewa ya girma gwamna zai zo, za ta riƙe kare shi kuma zai je makaranta? To kenan ai ko shi ba iya ganewa ba, to ya za a gane lokacin da yake shi? Shi yasa Allah yake shi ya san ku a lokacin da wato ya kago halittar ku daga ƙasa, da kuma lokacin da kuke yantayi a cikin cikun da mahaifanku. Sai Allah ya ce to fala tuzakku anfusakum, kada ku tsarkake kawunan ku. Kullum ka tsaya kai kowa mutumin banza ne, kai kai kadai ne mutumin kirki. A Allah ya ce huwa a'lamu biman ittaqa, Allah shine mafi sani da wanda ya fi jin tsoron Allah. To ka rinka tsarkake kanka, ka ce ba mutumin kirki sai kai, kowa na banza ne, kai kai kadai ne na Allah. To wannan shine tazkiyatul nafs wanda malamai da ittifaqin su suka ce haramun ne. Ana ramma Allah ya kara magana akan irin wannan nau'in tazkiyatul nafs. Allah madaukin sarki yana magana akan wasu bayi masu ainihin wato tsarkake kawunan su. Allah ya ce su irin wayannan mutane wato waɗanda suke tsarkake kawunan su, alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا.
Balillahu Allah ya ce alam tara ila allazina yuzakkuna anfusahum, baka gani ba zuwa ga wayannan da suke tsarkake kawunan su, su wai su ne kadai mutanen ƙwarai, kowa na banza ne, su kadai ne na ƙwarai a wajen Allah. Allah ya ce balillahu yuzakki man yasha. A Allah shine wanda yake tsarkake wanda ya ga dama. Saboda haka ba a yadda ka zama magoyi wa kanka da kanka ba, kai baka da aikin yi banda yi wa kanka kirari. Duk wanda suka fada irin wannan tarkon kuma idan ba sa'a ba sai kaga Allah ya jarrabe su, sun fada cikin musifar da ba su gama gane kanta ba. Allah ka gafarta mana. Yanzu ku kalli waɗanda suka ɗauki kowa su kadai ne na ƙwarai, su kadai ne. Karshe da bala'i ya zo ya auka musu gaba ɗaya sunnonin manzon Allah ma sai suka zama suke rushe sunnonin da kansu. Yana faruwa ko ba faruwa? Na san masallacin da mutum ya sallama biyu aka raushe shi.
Su wajen sunna har sun wuce inda sunna take. Lokacin da sabon wahayin sallama biyu ya zo, shi ya manta, sai ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Daga baya sai wani ya keba wa limamin kulli ta baya, ya ce an aiko sakila daga national headquarter ba. Balillahu yuzakki man yasha. Allah shi ke tsarkake wanda ya ga damar tsarkakewa. Abin da nake so na nuna muku, irin wannan tazkiyatun nafs shine wanda bai halatta ba. Wani irin tazkiyatun nafs ne wanda ya halatta? Shine nau'i na biyu da na ambata a baya, yadda zaka tsarkake ranka, ka ba ta irin tarbiyyar da ta dace domin ta yi wa Allah madaukin sarki cikakkiyar biyayya. Wannan ayoyi da yawa na Alqur'ani mai girma sun yi magana akai kuma sun kwaraitar. Allah madaukin sarki yana faɗa a suratul Nur, ya ayyuhallazina amanu la tattabi'u khutuwati shaytan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان.
Wa man yattabi khutuwati shaytan
ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر.
ولولا فضل الله عليكم
ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا.
Na'am.
ولكن الله يزكي من يشاء. والله سميع عليم.
Da wasu suratul Shamsi ala rama, wa nafsin wa ma sawaha.
ونفس وما سواها. فألهمها فجورها وتقواها.
To kazo
قد أفلح من زكاها.
Mu je gaba, mu je.
وقد خاب من دساها.
Wani Allah ce kad aflaha man tazakka.
قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى.
To me yake jawo matsalar?
بل تؤثرون الحياة الدنيا.
To ya gaskiyar lamari?
والآخرة خير وأبقى.
Wa Allah madaukin sarki ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Allah ya ce ina rantsuwa da rai wa ma sawaha, da abin da ya daidaita ran. Wane ne ya daidaita ran? Shine Allah madaukakin sarki. Kenan Allah ya rantse da kansa. Ma'ana maimakon a ce wa nafsin wa man sawaha, sai aka ce wa nafsin wa ma sawaha. Sai Allah ya ce fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sai Allah madaukakin sarki yewa ita ran ilhamin fajircinta da takawarta. Wato ita rai dan adam Allah ya yi ta za ta iya bin Allah, za ta iya saba wa Allah. Su dabbobi su ba sa, su kullun cikin harkar sha'awa suke zalla 100%, ba su da chance na ainihin wato yin da'a irin wacce dan adam yake yi, saboda ba ba su zaɓi ba. Su mala'iku kullun cikin biyayya Allah suke, ba su ma iya saba wa Allah. In sun ce za su saba wa Allah ma ba za su iya ba, dan ba haka Allah ya yi su ba. Amma ita rai ta dan adam sai Allah ya yi ta da tsarin da za ta iya bin Allah, sannan kuma za ta iya mai, za ta iya saba wa Allah. Sai Allah ya ce to kai dan adam ga aikin da ke kanka. Sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha. Hakika wanda ya tsarkake ransa ya samu babban rabo inji Allah. Wa qad kaba man dassaha. Hakika wanda ya turbuda ransa cikin zunubi to shi kuma ya tade yayi asara inji Allah madaukakin sarki. Kenan a nan gurin Allah ya ce wanda ya tsarkake ransa ya rabauta. Me ake nufi da tsarkake rai? Shine irin wannan tsarkake rai da nake magana akan sa, wanda nace ya halatta. Ya za kai ka tsarkake zuciyarka, ka tsarkake ranka daga dukkan munanan ɗabi'u da munanan halaye na zuciya, ka magance ciwar wata da ke damun zuciya, yadda zuciyarka za ta zama kalbun salim, irin zuciyar da ake zuwa wa Allah da ita a samu shiga aljanna a ranar tashin alkiyama. A cikin waccan ayar sai Allah ya ce kad aflaha man tazakka. Hakika man tazakka, wanda ya tsarkaka, ya tsarkake ransa, kad aflaha, ya samu babban rabo. Wa zakara isma rabbih, sannan ya ambaci sunan ubangijinsa. Kenan ambatan sunan Ubangiji na daga abin da ke taimakawa wajen tsarkake rai, kamar yadda za mu samu a nan gaba da yardar Allah madaukakin sarki. Fa salla, sannan yayi sallah. Kenan sallah ita ma tana daga cikin abin da ke tsarkake rai. Zamu ga wannan idan muka zo wajen magana akan yaya bawa zai bi ya tsarkake zuciyarsa. Abin da muke so mu kafa hujja da shi a nan, aya ta Alqur'ani mai girma ta nuna cewa dan adam akwai buƙata ya ɗauki mataki ne da zai tsarkake ransa. A wannan aya Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattabi'u khutuwati shaytan, kada ku yadda ku bi yan hanyoyi na shaytan. Sai Allah ya ce wa man yattabi khutuwati shaytan, Lalle wanda ya bi yan hanyoyin nan na shaitan, to ya sani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Shi shaitan yana umurni ne da alfasha, sannan yana umurni ne da abun ki. Wato duk lokacin da shaitan ya yi fitsari a kanka, ya wanke hannuwansa a kanka, to abin da zai yi, ya zai ya dora ka akan hanyar da bata dace ba. Daga nan sai ka lalace. Idan baka yi sa'a ba, sai a zo ana maka wa'azi, maimakon ka fahimci wa'azin sai ka kama faɗa da mai wa'azin, sai kamar mai wa'azin ma ko cin zarafi yake. Akwai wanda zai zo wajen wa'azi, idan ana magana sai aka zo ana taɓa laifukansa, sai ya dinga kallon wani wanda ya san yana aikata wannan laifin, yana ganin ma kamar shi ne wanda ya masa cure. Shi bai san Alqur'ani mai girma ba sai an maka cune ba. In dai kana yin tsiya kuma kana zuwa wajen wa'azi, to in Allah ya yarda ko yau ko gobe ko jibi ko gata ko citta ko masoro ko timba ko tazargare, sai an samu nan da wa'azi a saboda haka da kaji an faɗi laifinka, ɗauki matakin gyara. Kar ka ce to wanda yake nufi, to ko da ni ake, a to dama da wa ake, da kai ake, maka san da wa ake ba. Shi Qur'ani akwai wanda ba da shi yake ba. Wai abin nan, wai wani mutum ne yana da mata, ya siyo nama kilo 1 akan ta masa farfesu, ita kuma sai ta kaci ta bari. Wata katuwar kuliya da ta zo sai ta cinye nama. Ya zo ya sha farfesu, aka ce kuliya ta cinye nama, sai ya ce ba matsala, sai ya tarko sai ya kama kuliya. Da ya dora ta a sikeli sai ya ga nauyin ta ya kai kilo 1, sai ya ce ai ba matsala, kilo na ya dawo. Sai ya sa wa kuliya wuka yanka, ya ce a sai a masa farfesu da ita. Wani balarabe kauye ne. Daga nan sai ya kama hanya ya tafi masallaci. Yana shigowa masallaci sai ya samu ana sallar magariba. Da ya zo samu ana sallar magariba, sai ya shigo masallaci. Liman ya kai Fatiha ya kamo sura. Yana shiga sai ya samu liman ya zo daidai wata aya. Yana isowa masallaci, yana shigowa sai ji liman ya ce bi ayi dhanbin qutilat, wani laifi sai aka kashe ta? Sai ce a sai ya ɗauka liman ya samu labarin kule da ya kashe, mage da ya kashe, eh Musa wace ya kashe. Sai ɗauka liman yana labari. Liman yana cewa bi ayi dhanbin qutilat, sai ya ce bi sababi lahamin akalat. To amma tambaya, da shi liman yake? Da wa liman yake? Ba da kowa yake ba. Amma shi sai da to shi Qur'ani haka yake. Idan an je sai ga kamar da kai ake. A abin da ake so ka ba zuciyarka tarbiya, ka ba ranka tarbiya, yadda idan aka kawo gaskiya za ka karɓa. Shi yasa sai Allah yake walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ba domin falalar Allah ba akan ku, ba domin rahamar Allah ba akan ku, Allah yake ma zaka minkum min ahadin abada, da babu wani kwara ɗaya cikin ku wanda zai zarka kai, inji Allah. Walakin Allah, sai dai shi Allah yuzakki man yasha, yana tsarkake wanda ya ga damar tsarkake shi. Malamai suka ce wannan ayar tana magana ne akan wannan tazkiyatun nafs, wato samun tsarkakuwa irin ta rai, tsarkakuwa irin ta zuciya. Allah rama, har yanzu dai kada ka bar suratul Nur. Allah madaukin sarki ya ce wa in qila lakum irji'u farji'u huwa azka lakum.
وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم والله بما تعملون عليم.
Idan ka zo gidan mutum sai kai sallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi sallama kar ka tsaya sai tun ƙofa ka kura ido. A ai da ma inda mal istizanu min al-basar, ana neman izini ne saboda kada idon kai kalli abin da mai gida bai so ka gani. Ka zo ka tsaya ƙofar gidan mutum kawai ka kura ido, tana yi wa matar ta zuwa ta wuce, wataƙila kanta ba dan kwali, ko ka kallon masa kafar mata ta yi sabon ƙunshi, ka kware shi, ƙarshe ma Allah ya ka tafi jahannama a lahira. Ba haka aka ce kai ba, a gefe ake kallo ba sai cin ƙofar gidan ba. Sai kai sallama assalamu alaikum, sai ka dan dakata, in ka ji shiru sai ka kara assalamu alaikum da ƙarfi fiye da na dazu, sai ka dakata, in ka ji shiru assalamu alaikum, idan ka sai ka ce in shigo, in an ce a kar ka shigo tafi abunka. Allah ya ce wa in qila lakum irji'u, in an ce muku ku koma to farji'u, ku koma inji Allah. Huwa azka lakum, shi yafi tsarki a gare ku. Malamai suka ce huwa azka lakum, tsarki da ake magana akan ɗin nan a nan gurin nan ma yana magana ne akan tazkiyatun nafs, irin wannan tsarki ne ake magana akan sa. Ana ramma kar dai kamar suratul Nur har yanzu. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum.
قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله بما يعملون خبير.
Allah ya ce kullul mu'minina, ka faɗa ga masu imani ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu yaghuddu min absarihim, su rintse daga idanuwansu, wa yahfazu furujahum, sannan su kare farjojin su kada su rinka yin zina. Sai Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shi fi tsarki a gare su. Tsarki a nan guri shine tsarki irin na rai. Idan ka rufe idanunka ka kame farjinka baka zina, to ranka zai samu tsarki, zai zama ka tsarkaka daga gurbata da turbuduwa daga cikin zunubi da sabon Allah madaukakin sarki. Malamai suka ce ita ma ayar tana magana akan tazkiyatun nafs ne. Ana ramma baro can dawo cikin suratul Fussilat. Allah madaukakin sarki ya ce fa wailul lil mushrikina allazina la yu'tuna zakata.
وويل للمشركين الذين لا يؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم كافرون.
Allah madaukakin sarki ya ce fa wailul lil mushrikin, azaba bone ya tabbata ga mushrikai. Su wane ne mushrikan? Allazina la yu'tuna zakata, su ne waɗanda ba su ba da tsarkaka. Malamai suka ce abin da ake nufi da la yu'tuna zakata, in ji Abdullahi dan Abbas, shine la yashhaduna Allah ilaha illallah, ba sa yin kalmar shahada, ba su tsarkake ransu daga shirka ba, suna shirka suna turbaduwa cikin zunubi. Duk da cewa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa Makarimul Akhlaq yayi manzano guda biyu, ya ce ayar tana magana akan tazkiyatun nafs, sannan abu na biyu ayar har yanzu tana magana akan zakka wacce ake cirewa. Aka ce to ya kace tana magana akan zakka wacce ake cirewa, alhali ayar makiya ce, a Makka aka saukar da ita, kuma zakka ba farlanta ta ba sai a Madina. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce yana cikin babu abun al-ikbar bil ghaibi, wannan yana cikin babin ba da labari. Aya tana sanar da mutane nan gaba za a farlanta zakka, sannan wanda ya ki cire zakka shi ma mushriki ne inji Allah madaukakin sarki. Saboda haka Ibn Taymiyyah ya ce ayar tana magana akan zakka ta dukiya da ake cirewa, sannan kuma tana magana akan tazkiyatun nafs, wato tsarkake rai, yadda bawa zai tsarkake ransa, ransa ya zama tsarkakakke, ya samu daman biyayya ga Allah madaukakin sarki. Allah ramma je ka suratul Nazi'ati, Allah yana magana da Annabi Musa ya ce izhab ila fir'auna.
اذهب إلى فرعون إنه طغى
Na'am.
فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى.
Ya yi samari wa hadiyaka. Allah ya ce wa Annabi Musa izhab ila fir'auna, tafi wajen fir'auna, innahu taga, ya ketar iyaka, maza ka je ka masa wa'azi. Wannan ne yasa wa'azi babu inda ba yi, ba inda ba ne, ba inda ba wa'azi. Shi wa'azi a fada fir'auna ma an je an yi. Saboda kar ku wasa da yin wa'azi. Kasuwa a je a yi wa'azi. Police station wata nan ku yi bukin na ganin DPO. Ku ce kuna son ku gana da shi, ku ɗebi maluma da alaramomi. In an je an zauna DPO ya ce ya ku ce mun zo maka wa'azi ne ranka daɗe, nan take kan ya buɗe baki alarama ya ja aya. Sai ku samu wasu ayoyin cin hanci da rashawa da babakire and handamization da murƙususu da ku yi bukin da ciyaman na local government. Ba kun je neman taki ba, kun je masa wa'azi. Ku yi bukin da His Excellency. Ku nemi ganin gwamna, maluma a share wani da alaramomi. A je a same shi. A ce ya ce wa'azi muka zo maka ranka daɗe. Kun gane wannan? In Allah ya yarda har mai yan malfa. Kun gane shi? Mai yar hula faifai ɗin nan. Sai mun isar da saƙon Allah da yardar Allah. Allah ya ce ka samu Fir'auna ya tsallake iyaka. Fa kul ka ce masa hal laka ila an tazakka, kana so in nuna maka hanyar da zaka bi ka tsarkaka? Wata irin tsarkaka ake magana akan ta a nan gurin? Tazkiyatun nafs, tsarkaka irin tare. Abin da nake so na nuna mana, ayoyi masu yawa na Alqur'ani mai girma sun yi magana akan tsarkake rai. Me yasa rai take da bukatun a tsarkake ta? Saboda zuciyar dan adam akwai cututtuka da suke kama ta, cututtuka kala daban-daban suna nan suna kama zuciyar dan adam, wanda sai an ɗauki matakin warkar da su. Duk likitocin duniya ba su iya warkar da wayannan wato cututtuka da ke kama zuciya, sai babban likita wato consultant na kololuwa Alqur'ani mai girma shi kadai yake magance wayannan cututtuka. Wasu cututtuka ne suna nan birjar da yawa, daga cikin su akwai cuta ta munafurci wacce bala'i ce. Allah ya ce fi qulubihim maradun.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
Bayan haka Wa idza ma unzilat suratun faminhum.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا.
Mun je gaba, mun je a
أما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Wa amma alladhina fi qulubihim maradun.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Ana rama ba suratul Tauba yi balaguro tafi zuwa suratul Maida. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim yaquluna nakhsha
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة.
fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indi.
فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم
Nadimin. Wannan aya Allah yake fi qulubihim maradun. Allah yana magana akan munafikai ce a cikin zuciyarsu akwai ciwo, akwai kurji a zuciyarsu. Fazadahum Allahu marada, sai Allah ya kara musu wannan ciwon. Bala'i ya karu kan bala'i ko bai karu kan bala'i ba? Wannan ciwo na munafurci ba likitan da ke iya warkar da wannan ciwo in ya kama zuciyar dan adam. Idan ka zama infected, ka kamu da wannan ciwo na bala'i na munafurci, ba likitan da ke iya warkar da shi sai babban likita Alqur'ani mai girma. A waccan ayar Allah ya ce wa idza ma unzilat suratun, yayin da aka sauko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam da sura, faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana. Daga cikin su akwai wanda zaka ji na cewa waye a cikin ku wanda wannan sura ta kara masa imani? Domin malamai sun ce al-imanu yazidu wa yanqus, yazidu bi ziyadati al-a'mal wa yanqus bi naqsiha. Imani yana karuwa, imani yana raguwa. Imani na karuwa da karuwar aiki, imani yana raguwa da raguwar aiki. Ba wai duk mutanen duniya imanin su daidai ba ne, balle ka ce to wai wani imani, a'a akwai wanda yake wani imani, wani imanin shi tari guda, wani dan kankani. An tambayi Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu cewa sahabban Annabi suna yin kuskure, ya ce eh suna yin kuskure a matsayin su na dan adam, walakin al-imana fi qulubihim ka amsalatil jibal. Yace sai dai imani a cikin zuciyarsu kai ka ɗauka manyan manyan duwatsu nan ne da kuke gani a bayan kasa. Wannan ya nuna akwai wanda imanin sa bai kai wannan matakin ba. Allah ya ce fa ammal ladina amanu, amma waɗanda suka imani fa zadatuhum imanan, sai surar da aka saukar ta kara musu imani, wa hum yastabshirun, sai ga su cikin farin ciki da murna. Yayin da aka yi wa'azi, in kana so ka gane kai munafikin Allah ta'ala ne ko ba kai munafiki ba ne, aka yi wa'azi aka karanta Qur'ani, to yayin da ka koma gida ya ka duba kanka, da ka saurari wa'azin nan ibada ka ta karu, biyayya da kake wa Allah ta karu, laifukan da kake yi su ragu ko ba su ragu ba. Idan ka ga ibadar ka bata karu ba, laifin ka bai ragu ba, kuma ka ji wa'azi amma kana nan yadda kake da ba canji, to ina tsorace maka in ba sa ba kai munafikin Allah ta'ala ne baka sani ba. Da an yi wa'azi an tashi, in ka koma yi a cikin kanka, ka ga yadda kake ka rage, wa'azin ya ratsa ka, an samu canji a rayuwarka, ko kuma dai angulu tana nan a gidanta na tsamiya, kai kafara ne kawai ka koma gida. Idan baka ga canji a cikin rayuwarka ba, to ana tsorace maka munafurci. Daga alamar da za a gane kai munafiki da shi ne zama Qur'ani bai tasiri a kansa. Shi yasa su masu imani fa zadatuhum imanan. Hanya ta biyu da za a gane shin akwai digon munafurci a wurin ko babu, idan aka yi wazi aka ja aya aka fassara, aka ja hadisi aka fassara, sai ka jiran ka ya baci, kaje to abun ma na fahimta da gugar zana, to kai munafikin Allah ta'ala ne. Ba gugar zana ba, har gugar katanga sai an samu inda wa'azi. Wa amma allazina fi qulubihim marad, amma waɗanda a cikin zukatansu akwai cuta ta munafurci, fazadatuhum rijsan ila rijsihim. Surar da aka sauko din za ta kara musu kazanta ne akan kazantar su. Sai an ja aya an ja hadisi, in ya koma ka ga bannan da yake karuwa sai ba raguwa sai ba. Wa matu wa hum kafirun, ƙarshe suka mutu suna kafirai. Allah ka gafarta mana. A cikin wata ayar Allah yake fataral ladina fi qulubihim maradun, zaka ga waɗanda cikin zuciyarsu akwai cuta ta munafurci, yusari'una fihim, suna gaugawa wajen kaiwa arna taffa da yi wa arna mubaya. In ga ce me yasa kai wa arna mubaya, ya kulu na sai ce na sha an su bana da'ira, muna jin tsoron kan bala'i ya kewaya ya kewayo kanmu, shi yasa mu muka miƙa wuya. Sai Allah yake to fa asallahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indihi, ya kusa Allah ya kawo wani buri Ko ya kawo wani lamari daga wajensa. Wa'annan munafikai fa yusbihu, su wayi gari, alama asarru fi anfusihim nadimin, suna masu nadama a bisa abin da suka koye a cikin zukatansu na munafurci. Wannan ma yana daga alamar munafurci. Daga hanyar da za ka gane kai munafiki ne kuma munafiki ba ne, idan ka ji a cikin zuciyarka akwai ƙaunar kahiri, akwai ƙaunar arni, akwai arnan da ka fi son sa akan musulmi. Kana iya haɗuwa da musulmi ka sha mur, ka murtuke, ka ki hada, ka hada fuska, haushin shi kake ji. Ko musulmi ne yana la ilaha illallah, yana yi wa Allah sujada, yana bin Allah, amma ka haɗu da wani arne saboda ko kulob ɗin ku ɗaya, ko jam'iyyar ku ta siyasa ɗaya, ko ƙabilar ku ta ɗaya, ko sana'a ku ɗaya, ko harkar ku ta kasuwa ɗaya, arne ne ba, amma ka da shi kai dariya a tafa. Ka haɗu da musulmi ka sha mur, ƙarya kake, kai munafikin Allah ta'ala ne, ba mai imani ba. Yana daga yadda zaka yi a sai ka gane kai munafiki ne. Da ka gane wannan, kawai mannawa kanka tambari munafurci, ba sai ka jira an dai rayira har malaiku sun fara baka kashi zuwa jahannama ba. Da kiyama ta tsaya, tambayi hanyar wuta, kanka bata wa mutane lokaci. Fa yusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadimin. Wannan cuta ce ta munafurci da take kama zuciyar dan adam. In ta kama zuciyar dan adam, to dole sai an dawo babin tazkiyatun nafs. Idan ka kamu da wannan ciwon, wata hanya za ka bi domin kai jinya kanka ka samu damar warkewa? Bayan cuta ta munafurci, akwai cuta da ke kama zuciyar dan adam, ita ce cuta irin ta sha'awa. Ala ramma, je ka suratul Ahzab. Ya nisa annabi, lastunna ka ahadin min nisa'i.
يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن.
Mu je gaba.
فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا.
Allah madaukin sarki yana magana da iyayen mu'mine gaba ɗaya, matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, matan da ƴan Shi'a suke tsinewa. Allah ka tsinewa ƴan Shi'a saboda sun tsinewa matan manzanka, sun tsinewa iyayen masu imani. Allah ya ce ya nisa annabi, ya ku matan annabi, lastunna ka ahadin minan nisa, ba daidai kuke da kowace mace da ke duniya ba. Ba wata mata a duniya da kuke daidai da ita. Lastunna ka ahadin minan nisa. Wallahi dan Shi'a, uwarka ba daidai take da mata annabi ba. Mata annabi ta fi uwarka daraja, ta fi uwata, ta fi. In kuma akwai inda Allah ya kira uwarka a Qur'ani, ja mu aya. Ana rama, kawo mu aya inda Allah ya kira uwarshi. Allah ya ce in taqaytunna, in dai kun kiyaye dokokin Allah, fala takhba'na bil qawli, kada ku yi ƙasa ƙasa da muryar ku. Mace murya biyu take da ita. Akwai murya da mace take da ita in tana magana, normal magana ta. Akwai ko murya da mace take da ita idan tana yin magana tana so ta shawo kan namiji. Kun gane? To ita wannan murya ta farko, in tana magana normal, kamar in tana yi wa ɗanta fara, tana dan ladi, wace ce ka taka ce haka, za a yi ke ka barkare tun da ka ba ta lokaci ba, dan ladi billahi inna da. To ita irin wannan muryar ba al'aura bace. Ita ba mai ce ba, ba al'aura ba, ya halatta ta yau kowa, hada Allah raba Nasiru Gondo ya halatta ta mashi in ba matan shi bace. To akwai ɗaya muryar, ita wacce sai an lankwasa ta, an haɗa da ƴan rangwada rangwada, da ƴar kifishi da kifishi na, da ƴar kwalita kwalita. To ita wannan muryar ta biyu, ita kuma al'aura ba yau kowa sai miji. Miji kada ya halatta mashi, har malamin islamiyya ba a mashi. Kar kina karatu a makarantar dare, makarantar mata, kin zo zaki yi malami fatawa, wai ki zo kina masa da ƴar murya mai daɗi irin wannan da kwata, kina akramaka Allah, akramaka Allah, wallahi wuta za ta kai ka. Ba a yadda da wannan ba. In zaki magana da malamin fiqh ko wani malami abun nan, ki taho kawai dikir dikir dikir, ana gawar ta malam. In ya ce aka ce tambaya ce, ya ce tambaya bai bai tambaya hadisin da aka koyi ban gane ba, a ina yake Zadul Ma'ad. Abun bala'i bala'i, tambaya tambaya. Kun gane wannan? Amma mai gida ne shi za yi magana, To nan wannan muryar mai zaki, mai ɗanɗano, mai taste, ita za a ɗauko. To mu yanzu opposite is the case. Haka ne ko ba haka ba ne? Ita wannan muryar mai daɗin ba za a yi mai gida ba, shi wannan muryar bala'i bala'i ita za a masa. Kaji tana daka wa mai gida tsawa har azara na motsi a ɗaki. Wannan muryar mai zaƙin kuma zai gaji har mai talla dan kunna na mashi. In mai talla dan kunna ya kawo, tana so ya mata rage ₦20, ta ce ayya Malam Muhammadu. Kaji dai ke ga taka wai sunan ma yana su zabo sunan Annabi Rahama ta kuda ta bai. Wai rage ₦20 take nema, mai tallan dan kunna har ya ci mai gidan. Look, wannan bai halatta ba. Haramun ne. Allah sai ya faɗa wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce musu fala takhda'na bil qawli, kada ku tausasa muryarku, ku laushi da muryarku, ku rangwada ta yayin da kuke magana da wani ba mai gidanku ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda me? Fa yatma allazi fi qalbihi marad, saboda kada wanda a cikin zuciyar shi akwai cuta ta sha'awa, shi ma ya zama infected, amma ciwon da ya kama shi ciwo ne na sha'awa, har ya ɗauka cewa ko akwai wata ƙofa da zai iya lalata da. Wa qulna qawlan ma'rufa, sannan in za ku yi magana da wanda ba mijinku ba, ku tabbatar magana da ku faɗa ba ta saba wa shari'a ba. Duk sanda za ku yi magana, ku tsaya ku faɗi abin da ake da buƙatar magana akan sa a wannan lokaci. Duk wani bayani ƙari kan abin da ake buƙata ba buƙatar shi ba sai kun yi shi ba. To mu yanzu me yake faruwa? Yanzu ka hanya ma mutum zai zo tare waya mata tana wucewa, wai da hijabi, wai rinka tankan suna, wai dai ke sai magana ita matan mutane. Talatu, oh, ba ita bace a ce larai ce. Ah, bai ta asubi. Wallahi ni da zan ce kai. Kenan wannan wani irin ciwo ne? Ciwo ne na sha'awa, yana kama zuciya. Likitan da ke iya warkar da shi shine Alqur'ani mai girma. Bayan wannan fa akwai ciwo na fushi da ke iya kama zuciya, saboda shi ma fushi a cikin zuciya yake, kuma yana da irin matsalolinsa, akwai abubuwan da yake haifarwa. Kamar yadda sha'awa tana da irin matsalolinta da yawa da yawa take haihuwa. Ita sha'awa tana yiwuwa ta zama ta mata, sha'awa tana yiwuwa ta zama ta duniya, son kuɗi da ƙyalƙyalen duniya. Domin abubuwan da ake sha'awar a kansu har ciwon ya kama, wato suna nan da dama, ba abu ɗaya ne ko biyu ko uku ba, wanda in kai wasa suna iya raba ka da Allah. Qur'ani cewa ya zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i.
زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة.
Ta ɗebo da faɗi ana
والخيل المسومة والأنعام والحرث.
To ba mu labari.
ذلك متاع الحياة الدنيا.
To ina gaskiya take ana rama?
والله عنده
husnul ma'ab. Za ka zama in character, za ka kama. Yadda ka san ka shiga ɗakin masu tarin fuka, yanzu nan kai wasa tarin fuka zai gaba ka, to haka wayannan suke, suna da saurin kama dan adam. Allah yake zuyina lillahi hubbu shahawat. An ƙawata wa dan adam son abubuwan sha'awa, da aka ce akwai ciwon sha'awa da ke kama dan adam ɗin nan. Kamar me? Minan nisa'i, Allah yake daga mata. Su ne na farko, ita mace ita ce ta farko, ta fi komai matsala. Matarka tana iya sa ka rabu da uwarka in kai wasa. Ko bai faruwa? Ba ku taba ganin mata ta raba ɗa da uwar shi ba? Matarka na iya raba ka da ubanka in kai sakaci. Da akwai wanda ya fi lura da matar kan uwar. Uwar shi suna gida ɗaya tare da matar shi, kusa so matar da gaskiya hanta. Uwar kuma da ta sa kan nama a bakin ta har ta manta, har hakorinta ya fara dafi. In ta cije ka, ka kamu da tetanus. Mata tana iya raba ka da ɗa. Ko ba ta iya raba ka da ɗa? Mutane ne suka kori ɗansu daga gida saboda matai? Wallahi kai ta roƙon Allah kan Allah ya danka ka hannunsu. In ya danka ka hannunsu ka shiga uku. Akwai wacce da ta miƙe kafa sai ta kirkiro wani jin ciwo akuya. Sai dare yayi, babban mutum ba ya dawo daga kasuwa, ya kunna AC, ya ɗaki ya ɗau sanyi, ya baje tumbinsa a kan gado. Sai da zo ta ce Alhaji, sai ce to me ya faru kuma? Ta ce akuyan nan fa har yanzu bata dawo ba, kuma ka san ni ban iya bacci in ban ganta ba. Sai ya ce to lalle aiki ya jika. Sai ya ɗauko toci na mai cin batir uku. Ya sayo ko babbar riga babu jamfa a ciki, yana yawo cikin majamfari yana hasgawa yana neman akuya.
Ita magana ce sai dai Allah ya tsallakar da ke. Zuyina lin nasi hubbu shahawati minan nisa. Ita ko ba wanda ba ta iya ba wahala, tana iya ba mai mulki wahala. Duk yawanci manya manyan da kuke gani, matan su wasan kura suke da su a cikin gida. Ƙarya nake? Mafi yawan gwamnonin Najeriya matan suke control din su. Wayanda ba matan ke control din su ba yan kaɗan ne. Remote control din yana wajen high excellence. Wallahi ku bincika in ƙarya nake. Ko wani abu kake nema in yi gagara zagaya wajen ta. Da ta waya ta ce mai gida wani har yanzu ba a sallame shi ba. Sai ce oh God, laifin permanent secretary su bai san biki ne, amma ba ni da shi. Za a ga babban sarkin gargajiya ya cima rawani ya sha alkaba, yana tafiya yana bubudawa ana dan giwa jika raƙumi kakan zabo. Alhali remote control din yana wajen Her Royal Highness. Sai ka samu ta inda kurkura daga cikin gida, in ta bushi iska in yazo sai ta ce sai ya goya ta. Kuma haka da kundusan nan zai duka ya ce to hau. In ta hau ta ce to kaza ku dani sosai mana. Sai ya ce to. Samu zuciya ta waraka, ta zama ta warke an yi jinyata. Farko shine aqida da tauhidi, ka tabbata aqida tauhidinka ya tafi sak. Bayan wannan sauran akhlaq da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, kai ƙoƙari ka riƙe su gamgam. Na farko a cikin su shine kunya. Kunya na daga abin da ke kawo zuciya wato waraka. Malamai suka ce kunya ta kasu kashi biyu, kuma Allah yana son su, amma akwai kunya kashi na uku wacce Allah yake zargi a kanta. Kunya da Allah madaukin sarki yake so, kunya ta farko shine jin kunyar Allah. Abin da ake so jin kunyar Allah, kar ka yadda Allah ya ganka inda ya haramta ma. Duk inda Allah bai so ka je, kar ka yadda Allah ya ganka a wurin, kana jin kunyar Allah ya ganka. Duk inda Allah bai so ka je, kar ka yadda ka je wurin. Duk kuma inda Allah ya ke so ka je, ka ji kunyar kar Allah ya duba bai ganka a wurin ba. In kana da irin wannan kunya ta Allah, to ba za ka iya saba wa dokokin Allah ba, za ka zama mai biyayya ga Allah madaukin sarki. Abu na biyu shine kunyan mutane, mutanen yan uwanka. Duk abin da za ka yi su dan ji haka nan abun bai yi ba, bai gamsar ba, ka tsaurace masa saboda kunyar al'umma su ma wa'anda kake ji. Wayannan kunya guda biyu duka Allah madaukin sarki yana son su. Kunya ta farko, bari mu karanta hadisi kwara ɗaya tan lintar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istahayu min Allah haqqal haya. Qulna ya rasulullah inna nastahi min Allah walhamdulillah. Qala laysa zaka, walakin al-istihya'a min Allah haqqal haya an tahfaza ar-ra'sa wa ma wa'a wal batna wa ma hawa wa tadhkur al-maut wal bila man arada al-akhirata taraka zinata al-hayati ad-dunya faman fa'ala dhalika faqad istahya min Allah haqqal haya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji kunyar Allah, matuƙar jin kunyar Allah. Sahabbai suka ce alhamdulillah muna jin kunyar Allah ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce a abin da kuka ɗauka jin kunyar Allah ba shine jin kunyar Allah ba. Menene jin kunyar Allah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakin sai dai wanda ya ji kunyar Allah matuƙar jin kunyar Allah, falyahfazir ra'sa wa ma wa'a, to ya kiyaye kai da abin da kai ya tattara. Me kai ya tattaro? Kai ya tattaro ido ko? To idan kai zama abin da zai kalla Allah yana so. Kai ya tattaro kunne ko ya tattaro ba? Ya zama kunnen ka in zai saurara ya saurari abin da mai. Yanzu ba akwai gaye wanda shi 24 hours shi kiɗa yake ji. Wai kaga gaye waya taɓa yake yi da mashin yayi goyo, amma duk da haka hansar na aljihu ya cika ta matsiya ce, hansar ɗan China ya cika ta da kiɗa, ya sa headphone ya toshe kunnensa, yana tafiya kan mashin ba, amma kiɗa yake ji shi kadai. Sai ka ce dan wuta yana wani jiji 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 jiji. A kiyaye kunne, a kiyaye hanci. Duk abin da Allah bai daka shaka ba, kar ka daka shaka. Kai, Ibnu Abi Dunya ya rubuta littafi da ya kira shi da suna Kitabul Wara. A littafin ya faɗi yadda ake tsantseni da ido, ya ake taka tsantsan da shi, ya ake taka tsantsan da kunne, ya ake taka tsantsan da hanci, ya ake taka tsantsan da harshe. Domin harshe yana cikin abin da wato ainihin kai ya tattaro. Me ya kamata ka faɗa, menene bai kamata ka faɗa ba. In baka kiyaye wannan ba, baka zama cikin masu jin kunyar Allah ba. Ba lokaci balle mai bayani akan wannan. Wal badana wa ma hawa, haka ciki da abin da ya tattaro. Cikin ka kar ka je ka sa masa haram. Da ciki ya tattaro akwai farji, wa ma hawa da abin da ke gefen sa. Farji yana daga cikin abin da ke gefen ciki. Ka tabbatar da cewa baka zama mazinaci ba. Idan ka kare wa'annan abubuwa, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada al-akhirah, duk wanda yake nufin lahira, to taraka zinatul hayati duniya, to lalle ya kaurace wa duniya. In kai da duniya ta aure ka, shi ma wani sabon ciwo ne da yake hana mutum jin kunyar Allah. Wanda duniya ta aura ya sha kan duniya ya koshi, to za ka ga bai jin kunyar Allah dai in dai zai samu kuɗi duk bala'i da iskanci da kowace fitsara ba wacce ba zai iya aikatawa ba.
Taraka zinatal hayatid dunya. Sai manzon Allah ya ce wa man fa'ala zalika, wanda ya aikata wannan, faqad istahya min Allah haqqal haya, to ya ji kunyar Allah matuƙar jin kunyar Allah. Akwai ɗabi'u kusan guda 18 da kamin ka iya tsarkake zuciyarka ana buƙatar sai ka sifanta da su. Wannan kamar na dan haska ne, Allah ya ba mu damar dora lokacin da muka samu lokaci. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai musu sun yaki da wazi Allah rama?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Me Allah zai kara musu da shi? To kitabuhu misik wa fi zalika
ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
mutanafisun. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب الحكيم. أكان للناس عجبا أن أوحينا إلى رجل منهم أن أنذر الناس وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم. قال الكافرون إن هذا لسحر مبين. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر. ما من شفيع إلا من بعد إذنه. ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. إليه مرجعكم جميعا. وعد الله حقا. إنه يبدأ الخلق ثم يعيده ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط. والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم. أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Muje tazarce muje gaba na ramma. Sannan wato Allah yana magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Sai Allah ya ce ya ayyuhal muzammil. Malamai suka ce asali akwai ta'un da aka shigar a cikin wannan zaira. Asalin maganar ya ayyuhal mutazammil, to da aka shigar wato shi haifar da wannan shadda, sai aka ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lullubu. Wanda ya lullubu da me? Malamai sun yi maganganu da dama. Wasu malamai suka ce ya lulluɓa da bargo ne a daidai wannan lokaci. A wani lokaci ne ya lulluɓa da bargo? Malamai suka ce bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya baro wato ainihin wannan kogo wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake shiga ciki kamin a fara masa wahayi. Bayan mala'ika Jibrilu ya bashi wahayi karo na farko, bayan ya fito ya ga mala'ika Jibril a cikin siffarsa ta mala'ika.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga bakon abin da bai taba gani ba. Mala'ika Jibrilu in ya buɗe fukafikansa sukan tare su cika sassan samaniya gaba ɗayanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida a ruɗe, a tsorace. Yana isowa gida ya ce wa matarsa Khadija, zammiluni zammiluni, dassiruni dassiruni, ku lulluɓe ni, ku lulluɓe ni. Khadija radiyallahu anha ta ɗauko wani bargo ta rubuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zauna kusa da shi, tana ainihin wato lallashinsa domin ya samu natsuwa, ya samu kwanciyar hankali, yana jin ɗuminta a kusa da shi a wannan lokaci. Wanda wannan ita ake cewa matar ƙwarai, wacce idan ta ga mai gida a cikin damuwa sai ta ɗauki matakan da za ta cire damuwar daga cikin zuciyarsa, ba wacce za ta ga mai gida cikin damuwa ta ƙara kwantara masa tsiya yadda damuwa za ta ƙara ninkuwa ba. Wanda matsala ne ake samu, mata da dama ba su gane wannan ba. Za ka ga mace mijinta ya samu matsala a waje, ya samu hanya ya shigo cikin gida, ya yi sallama ko ansawa ba za ta yi ba, wai ita wanke wanke take ko tana shara, ko kallo ba za ta yi mishi ba, balle ta ga wani irin yanayi ya zo, me ya riko, me ya shigo da shi, me ya kamata ta karɓa, wani irin welcoming ya kamata ta masa, ya za ta entertain ɗinsa. Ita ba ta san ya shigo ba ma, ya yi sallama ya gaji ya wuce ɗaki, ya shiga ɗaki ya rasa abin da zai yi cikin ɗakin. Ɗan leda bag da ya ɗauko da ƴan tarkace a ciki ya aje, ya tsaya ya kalli sama, ya kalli kudu, ya kalli arewa, ya zauna bakin gado, ya zumburshi kaɗai ya tashi. Idan abun ya ɗauki ɗuli ya rasa inda zai sa kansa, sai ya sake kwala mata kira, ya ce Talatu, sai ya kira sa uku dole ku ta ansa, an sa umma Talatu, wai menene? To ki zo mana. To a lokacin ne wai za ta kamo hanya ta zo. Ya na shigo cikin gida ne makon ki zo ki tare ni hannu biyu, kin yi watsi da ni. Ta ce to ai kai din ne na ka shigo gidan wani a tsime a tsime hakan nan. To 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 sauna kira mana shashasha in ka ga sakare ku taho tare. Allah ya sauwaka. Wannan mata ce wacce bata san ma addini ba, bata san ta san yadda ake zama a gidan miji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to a lokacin ne aka saukar da wayannan ayoyi. Allah madaukin sarki ce ya ayyuhal muzammil, ya kai wanda ka lullubu. Wasu malamai suka ce a abin da ake nufi da ya ayyuhal muzammil ba wanda ya lullubu da bargo ba, wanda ya lullubu da annabtaka. Allah ya saukar da wahayi ya kawo annabtaka ya danka a gare shi. Sai Allah ya ce masa to tashi, aiki ne jajawur da ke gabanka, wanda ya ku Ahlus sunna, ya ku bayin Allah, aiki ne jajawur da ke gabanmu. Shi yasa aka fara da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman du'a masu da'awa. Idan ka tashi kana kiran mutane zuwa ga Allah, to ana so kai din ka zama kafi su kamanta biyayya ga Allah madaukakin sarki. Wannan yana daga abin da zai sa Allah ya sa wa da'awar albarka. Matukar kai ka ansa cewa kai Ahlus sunna ne, to kai koyi da abin da Allah ya ambata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qumil laila, ka tsayu dare gaba ɗayansa, bacci bai ganka ba, lulluba bata ganka ba, ka tashi da daddare, ka tsaya da daddare, kai sallar nafila, ka fuskanci Ubangijinka dare gaba ɗayansa, illa qalila, sai dai kaɗan a cikin dare ne aka buƙaci ka rage. Shine ma'anan qumil laila illa qalila. Malam ango, akwai wata al'ada da na san muna da ita a ƙasar Hausa. Yayin da za a kawo amarya sai a samu wani kamfacecen gado 6 by 7 sai a taho da shi, a samu wata tunaniyar katifa, a samu wani bargo, a samu wani zanin gado, zanin gadon ma wani sai an ɗauko daga Dubai, wani sai an yi oda daga ina, a cika gadon da fululluka, ga katon gado, ga katuwar katifa, ga bargo, ga bedsheet, ga four pillow cases, ga amarya ta sha kwalliya, ta sha ado, ta sha raɗau. To wallahi in baka ɗauki mataki da gaske ba, kai da qiyamul layli sai dai a lahira kaga Allah yana rabawa masu qiyamul layli ladan. Kar ka yadda da wannan. A samu lokacin da zaka taso daga wannan gado, ga amarya ga gado, yanzu ba ta su ake ba. Kana so ka gyara gidanka na lahira, ka gyara ɗakinka na lahira, ka biya sadakin amaryar lahira, amaryar aljanna, ba irin amaryar duniya ba, ba irin wacce ka aura ba ce. Ita ta aljanna ta musamman ce, very special and special and special. To a wannan lokaci ne ake iya biyan sadakinta. Ita waccan ta aljanna saboda bala'in kyanta in ka kalle ta zaka ga yadda jini ke gudana, blood circulatory system ɗinta zaka rinka gani daga waje. Matar ina? Matar aljanna. Dan tsabar gardin yawun bakinta da za ta tofa yawo a cikin teku, ruwan tekun sai ya koma garariya garau, za a yi wato suwan wata da shi. Kun san ruwan teku gishiri yake da shi, to in ka dan tofa yawo a ciki za a samu neutralization reaction.
Amaryar ina? Amaryar aljanna. Wacce in ta ba sallama saboda zaƙin murya, inda a duniya ne sai ka mutu saboda daɗin murya. Kawai in ta ce assalamu alaikum sai ka mutu. Allah ya ce qumil layla illa qalila, ka tashi da daddare ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gana da Ubangijinka. Ya ku Ahlus sunna, kada ku yadda ku zama masu rauni a wajen ibada. Annabinku jarumi ne na gaske wajen bauta ga Allah madaukin sarki. Allah ka ba mu ikon tsayuwa da kafafunmu wajen bauta maka. Sai ya ce mai gaba da rama nisfahu
نصفه أو انقص منه قليلا.
Zabi na farko an ce masa ya tsayu dare gaba ɗaya illa qalila, sai kaɗan daga wani ɓangare na dare ne aka yi da kada ya tsayu. Sai Allah ya ce nisfahu, ko kuma ka tsayu rabin daren. Wasu malamai suka ce a nisfahu ɗin nan badal ne na qalila, illa qalila. To abin da ake cewa al-laila illa qalila shine nisfahu, ka tsaya rabin dare, ka raba dare biyu. Idan dare yana da awa 12 to kai awa 6 kana sallah. Ka raba dare biyu ko baka raba dare biyu ba? Ka raba dare biyu, shine nisfahu. Sai Allah yake awin qus minhu qalila, ko kuma ka rage kaɗan daga rabin daren. Wato ka tsaya rabin dare bai ƙarasa kai rabin dare ba, ka rage kaɗan a cikin rabin dare. Ko kuma wani lokaci ana ramma
أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Aw zid alaihi, ko kuma ka ƙara akan rabin dare. Kenan an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zabi, ko ya tsayu dare gaba ɗaya sai kaɗan, ko ya tsayu rabin dare, ko ya ƙara kaɗan akan rabin dare, ko ya rage kaɗan akan rabin dare. Wannan shine wato nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi. Hisham ibn Amir an yi wa'azi a masallaci akan muhimmancin jihadi. Da aka yi caji aka yi caji, wannan mataki da ya ji an yi wa'azi akan jihadi da falalarsa da ladarsa, sai ya zartar a cikin zuciyarsa zai tafi fagen daga, kuma zai yi zuwan sojan badakare ne. Wai badakare zai tafi fagen daga, aka ce yaushe zaka dawo? Yace ya dogara ga yaƙin yayi daɗi ko bai daɗi ba. Aka ce in bai daɗi ba shekara nawa zaka yi? Yace shekara 1000 kawai zai yi in dawo in yaƙin bai daɗi ba. To kaga wannan idan yaki ya daɗi sai yadda Allah yake nan. Wato ya shirya zai yi wa fagen daga zuwan sojan badakare. Saboda haka matarsa sai ya sallame ta ta koma gida. Dukiyarsa komai ya sayar, ya harhaɗa kuɗaɗen. Abin da zai yi, zai sayi doki ya tara da kayan abinci ya tafi fagen daga, sai ya ga abin da ya ture wa buzu nadi. Ya kamo hanya zai zo maka ya sayar da wata gona tashi, wacce ita ma in ya sayar ya ƙara gangandawa ya yi tanadi domin zuwa fagen daga. Akan hanyarsa sai ya haɗu da wasu, sai suke tambaye sai ina zaka je, sai ya ba su labarin niyyarsa da inda zai je. Sai suka ce a wannan fahimta taka ta zo fahimta mai kuskure. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wasu matasa wayanda suka yi shiri za su kaurace wa mata, su kaurace wa bacci, su daina cin abinci da rana, su yi ta ibada. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya ce sunna shine wata ran su yi bacci, wata ran su yi nafila, wata ran su ci abinci da rana, wata ran su yi azumi, kuma su yi aure. Aure sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka faɗa masa wannan magana, abunka da wayanda ke kwadayin alkhairi, sai ya ji ya gamsu, sai ya ce to na ji, amma kwanakin da nake gari ne zan rinka yi? Sai suka ce kwanakin da baka fagen daga ka yawaita sallar nafila da daddare. Da ya tashi daga nan bai burki ba, sai ya je samu Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, sai ya ce na zo ne in maka fatawa. Yace fatawar mai ka zo ka yi? Yace ina so ka faɗa min ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake sallar dare, domin na samu daman bin sunna a wajen sallar ta dare. Ana gaya masa wannan magana, Abdullahi dan Abbas ya ce to in haka ne bari in tura ka wajen wanda yafi kowa sanin sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli Abdullahi dan Abbas ya ce zuwa akwai wanda bi ka sanin sallar daren Annabi? Yace ƙwarai da gaske. Yace waye? Yace Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yo sallar daren Annabi akwai wanda zai santa kamar matar shi? Ce to maza ka je ka tambaye ta, kuma duk ansar da ta baka ni ma ka zo ka gaya min domin na ƙara ilimi. Nan take Hisham ibn Amir bai burki ba, sai wajen Aisha radiyallahu anha ya je ya sallama. Bayan ya yi sallama ya shigo suka gaisa. Bayan ta tambaye shi labarin iyayensa da sauran ƴan uwa, ya ce fatawa na zo. Yace me kike tambaya? Tace tambaya ta farko, yaya ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke?
Budar bakin Aisha radiyallahu anha tace ba kana karanta Qur'ani ba? Yace ƙwarai da gaske. Sai tace kana khuluquhul Qur'an. Alqur'ani shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka karanta Qur'ani daga Bakara har Nasi, babu aya da ta faɗi abin da zai annabi bai yi ba. Dukkan aya da tace ayi annabi yayi, duk aya da tace a bari annabi ya bari. Saboda haka karanta Qur'ani shine ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya ke uwata, to faɗa min ya sallar daren annabi take. Aisha radiyallahu anha tace baka karanta Qur'ani? Yace ina karantawa. Tace Allah ya faɗa mana sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta karanta masa wayannan ayoyi: ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-qur'ana tartila. Tace masa wannan shine sallar daren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tace da aka saukarwa annabi wayannan ayoyi, sahabbai ya zama yana ba su wahala su gane yaushe ne rabin dare, yaushe ne 1/3, yaushe ne 2/3. Sai suka ce kai abin da za mu yi, bari mu rinka sallatar daren gaba ɗaya kawai illa qalila. Sai da suka yi shekara guda suna yin sallah da daddare, ba sa bacci, kwana ake ana sallah shekara guda, kafafun wasu daga cikinsu suna kumbura. Sai da shekara guda ta cika, sai Allah ya sauko da aya ta ƙarshe da ke cikin wannan sura. Aya ta ƙarshe da ke cikin wannan sura ita ta kawo sauƙi, ta kawo rangwame. Tace daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo yana sallatar raka'a 11, yakan sallaci raka'a 4, kar ka tambayi labarin tsawon su da kyansu, sai ya ƙara raka'a 4, kada ka tambayi labarin tsawon su da kyansu. Daga nan sai ya wuturi da raka'a 3, ya zama raka'a 11 kenan. Sai tace haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba. To idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai tashi da daddare ya rinka yin sallar nafila, suwa suka fi cancanta? Ya ku ahli sunna, mu ne muka fi cancanta, dan mu muka fi buƙatar neman gafara, shi an riga an gafarta masa. Yanzu taron mun nan za ka iya samun wanda rabon da ya tashi da dare nafila raka'a 2 tun watan azumi da aka gama tarawih da tahajjudi, sai kuma idan wani azumi Allah ya kai mu. Kuma abin da yake jira wai sai kiyama ta tsaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce aljanna, sahabbai masu kwana suna sallah duk an buɗe suna ta wucewa, wai shi ma sai ya taso duku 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 ya ce shi ma gashi. In an ce kai ne wa, ya ce dan ladi. A ce wani dan ladi, ya ce dan ladin Jega Jega. Za ka ga tsiya a lahira ko baka gyara ba. Ya ku bayin Allah, kuna kukan talauci, kuna kukan damuwoyi a rayuwa. Wani yana cikin damuwa, ƴaƴansa sun fandare, ya rasa ya zai dawo da su kan hanya. Wani tana cikin damuwa, mijinta ya fandare. Wani yana cikin damuwa, ƴaƴansa ko iyalansa mata sun ainihin zame masa alaƙaƙai. Wani yana cikin damuwa, ƴan uwansa na jini sun zame masa matsala. Wani yana cikin damuwa, talauci ya masa jamfa da wando da babbar riga har da takalma da tabarau. Wani yana cikin damuwa, kasuwa ta rikice. Wani yana cikin damuwa, damuwoyi ga su nan iri-iri daban-daban. Amma abin da zai baka mamaki, kana iya samun musulmi bai da abin da zai ci, talauci ya masa daurin has, ya kulle shi sama da ƙasa, matar shi ba lafiya, ga ɗaya yana da cikin wata 9, an koro yayansa daga makarantar islamiyya, ɗakin shi na yoyo, ga ruwan sama yana zuwa, kuɗin haya ya gagara biya, suna wasan buya da mai gidan, an koro yayansa 3 daga makarantar islamiyya, ɗayan an sallamo shi daga makarantar boko, daurin has sama da ƙasa an kulle shi, ya kwana da daddare ya gagara yin bacci, waya ma kuma har gari ya waye ya gagara yin bacci, waya ma bai iya tashi yayi alwala, ya kwankwasa ƙofar Ubangiji an masa iso, ya mika damuwarsa zuwa ga Allah madaukin sarki ba. Wai jira yake gari ya waye, ƙofar wani Alhaji zai je, ƙofar wani kwamishina zai je, ya zai haɗu da chairman na local government, ƙofar wani SA zai je, ina zai haɗu da wani PA. You are just wasting your time, kana ɓata lokacin gari. Tashi kai da ka zuwa ga Allah madaukakin sarki. Tashi da daddare, tashi ƙarshen dare. Hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, yanzilu rabb azza wa jalla, yanzilu rabb azza wa jalla ila samai dunya hina ya'ti شجر الليل الآخر فيقول: من ذا الذي يدعوني فأستجيب له، من ذا الذي يسألني فأعطيه، من ذا الذي يستغفرني فأستغفر له، وذلك في كل ليلة.
Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin a Kitabut Tahajjud. Imam al-Bukhari ya kara ruwaito hadisin a Kitabud Da'awat. Imam Muslim ya ruwaito hadisin a Kitabu Salatul Musafir. Imam Tirmidhi ya ruwaito wannan hadisi a Kitabu Salah, a babu ma jaa fi nuzulillahi azza wa jalla ila sama'i dunya fi kulli layla. Duk wayannan malaman hadisi sun ruwaito shi, hadisi ne ingantacce, garariya garau bai da kura. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangijin ku mai girma da ɗaukaka yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, saukowa irin wacce ta dace da shi. Yan bid'a sun tada rikici ba su yarda da wannan hadisi ba. Muka ce kada ku yarda, matsiyata, annabi ne ya faɗa. Idan da annabi kuke faɗa ko kun ɗauka annabi yana ƙarya, to kalmar shahada ku ta samu matsala. In dai ka yarda annabi rasulullahi ne, to sharuɗan rasulullah ta'atuhu fi ma amar wa tasdiquhu fi ma akbar wa jitinabu ma na'a anhu wa zajar wa an la yu'bada Allah illa bima ja'a. Muhammadu Rasulullahi in ka ba ta amfani sai in kai wa annabi da'a idan ya ba da umarni, in ya hana ka bari, in ya ba da labari ka yadda. Annabi ne ya ba da labari Ubangiji yana saukowa. In ka ce ƙarya ne, ba mu ka ƙaryata ba, wa ka ƙaryata? Ka ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun baka address inda zaka je ka samu hadisin, hadisi ne ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ubangiji mai girma da ɗaukaka yana saukowa zuwa sama ta ɗaya, ita ce sama'u duniya, a lokacin da ya saura 1/3 na dare, a wata ruwaya a lokacin da wani yanki na dare na ƙarshe ya saura. Idan Ubangiji ya sauko zuwa sama ta ɗaya, saukowa wacce ta dace da shi, ya yake saukowa ban sani ba, dan annabi bai ba da labari ba, amma annabi ya ce yana saukowa. Ni kuma na san annabi duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Farin jakada, baban Fatima, ango Aisha da Khadija, waye kai, waye kamar ka, waye san asali ya naka duniya, waye kamar ka, tunda Allah ya yarda ka duk wanda yake kamar gaba, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ba da labari, ya ce idan Ubangiji ya sauko zuwa sama'u duniya zai rinka tambaya, yana cewa manzon ladhi yad'uni fa astajibu lahu, wane ne zai roke ni in ansa maki? Manzon ladhi yas'aluni fa uqiyahu, wane ne zai tambaye ni duk abin da ya tambaya in bashi? Manzon ladhi yastaghfiruni fa astaghfiru lahu, wane ne ke neman gafara ta in gafarta mashi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa zalika fi kulli laila, kowane dare har kiyama ta tsaya sai Allah ya sauko yana tambayar wake da buƙata, wake neman kuɗi a bashi, wake neman lafiya, wake fama da jinya, waye dan sai ta barbare yana so a gyaro ta, waye ke neman amarya sabuwa gau a leda a bashi, waye matarsa ta masa tawaye a mata saiti, wace mata ce mijin take cikin matsala a shawo kai, wane ne talauci ya matsa masa lamba a buɗe, wa kasuwa ta cikukuye mu kawo sassauci, wa yake jin za a kore shi daga aikin gwamnati mu kawo agaji, wa aka riƙe wa albashi mu ka ajiye albashin ko an ki ko an so, wa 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 wa. Kai kuma daidai wannan lokacin kana nan ka kwanta kana ta shari. Sai kuma gari ya waye ka tashi ka ce ni billahi lazi ba sai inda ƙasar nan ta nufa ba, talauci ya matsa mutane lamba, ba ni mun san inda ka nufa, jahannama ka nufa matsiyaci, tunda ba gane Allah ba rai. Wannan shi yake nuna muku falala, shi yake nuna muku daraja ta wannan lokaci da aka ce ku tashi ku rinka yin addu'a, ku tashi ku rinka yin addu'a. Kasar mu na cike da matsaloli, jihohin mu na cike da matsaloli, ƙananan hukumomin mu na cike da matsaloli, hatta gidajen mu na cike da matsaloli. Mu tashi mu gaya wa Allah madaukin sarki, Allah ya kawo agaji. Wallahi tashi koma zuwa ga Allah, ita ce hanyar mai kullewa. Kwankwasa Allah zai buɗe, Allah zai rufe ƙofa ya sa sakata, da ka tura Allah zai ce shigo in karɓe ka. Kai ne ka lalace har yanzu ba gane kimar Allah ba, ba gane muhimmanci ga koma zuwa ga Allah ba. Koma zuwa ga Allah, ku yawaita la haula wala quwwata illa billahi alazim, la haula wala quwwata illa billah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ga wani mutum ya zo hankalinsa a tashe, ya ce ya Rasulullah, na shiga halin kakani kai, matsala ta dabaibaye ni. Yace me ake ciki? Yace ya Rasulullah, farko talauci ya dabaibaye, na rasa inda zan sa kaina, ba abin da za a ci a gida. Ina cikin wannan hali sai ga ɗana ya tafi, sai ya zama na kafirai sun kama shi sun yi awon gaba da shi. Matsala ta biyu, ɗan da ke taimako na na rasa shi. Ita kuma uwar yaron tun da aka sace ɗanta ba ta ci ba ta sha, sai kuka, ta ce dole sai na je na nemo inda ɗanta yake. Matsala ta uku kenan, ba abinci, yaro ya bata, uwar yaron kuma ta sa ni a gaba, na rasa inda zan sa kaina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wannan matsalar mai sauƙi ce, Koma gida, je ka same ta, ba ta abubuwa guda uku kai da ita ku ce wannan matsalar cikin sauƙi Allah zai warware ta. Menene maganin ya Rasulullah? Annabi ya ce je ka same ta ku yawaita istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kowace rana sai yayi sau 100. A azkar ɗinka na safe kai istighfari 100, in zaka iya azkar ɗinka ne maka istighfari 100 kowace rana ka riƙe wannan kaka bashi. Yace maza ka je ka koya mata su kama istighfari, astaghfirullah wa atubu ilai. Bayan istighfari ku rinka yi wa annabi salati. Yace maza ka faɗa mata ku rinka yin salati a gare ni, idan kun yi mun salati sai ku yi istighfari a wajen Allah. Bayan haka abu na uku ku rinka la haula wala quwwata illa billah, ku je ku yi tayi Allah zai warware matsala. Yana zuwa ya ce yarwa, tace ya ake ci mai gida? Yace na fito daga wajen asadiqul masduq. Tace alhamdulillah. Wani sako ya baka? Ya ce mu kwantar da hankalinmu, mu yi masa salati, mu hada da istighfari, mu yi wa istighfarin nis da la haula wala quwwata illa billah, mu ci gaba da nausawa, Allah zai kawo ɗauki. Tace ya riga an gama tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yayi magana. Nan take sai aka kama istighfari, aka kama salatin annabi, aka kama la haula wala quwwata illa billah. Kun san me ya faru? Ba su yi kwanaki suna yi ba, da daddare kawai sai suka ji ana bubbuga ƙofa. Suna tasowa suna budewa, kawai sai ga dan shi, dan da kansa tiryan tiryan ya zo ya kwankwasa ƙofa a buɗe. Yace yaro da ya duba bayan yaron sai ya ga raƙuma da shanu da tumaki bai san iyakarsu ba. Yace wayannan fa, ya ce ni na taho da su. Yace ban gane kai ka taho da su ba, ya kai? Yace ai wayannan kafirai da suka kama ni suka tafi da ni, murna sun kamo ni, suka je suka sha giya suka yi tatil. Bayan sun sha giya sun yi tatil, suka yi rawa ta ƴan giya, suka gaji suka yi tilin suka hada zuba, ga gajiya ga giya, sai bacci ya kwashe su. Da bacci ya kwashe su ya ce ni kuma na tashi sadab sadab na samu na kwance igiya har zan taho, sai na ga yau ga gani ma ai bai kamata in baro ta ba, sai na tattaro shanu da raƙuman da tumakan gaba ɗaya na awon gaba da su na taho. Yana faɗa wa ba haka man ya ce a to da ka ta yanzu kuma ka zo da bakon lamari. Gidan nan kan talauci ya cika gidan nan, amma ba za mu ɗauki ko tinkiya ɗaya ba, sai mun je mun tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu ji halin da ake ciki. Nan take je tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da yaro ya dawo da shi, ya za a yi? Kan annabi ya magana sai ga Allah ya saukar da aya, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب.
To shanu da tumaki. Wa man yatawakkal
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Saboda me?
إن الله بالغ أمره.
To ya lamarin yake?
قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Qadira. Sai ga aya ta sauko, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai saba masa mafita. Allah ya saba musu mafita ko bai saba musu ba? Wa yarzuquhu, sannan Allah zai azurta shi min haythu la yahtasib, ta inda bai tsammani. Arziki ya zo ta inda ba tsammani ko bai zo ba? Wa man yatawakkal ala Allah, duk wanda ya dogara ga Allah, fa huwa hasbuhu, Allah ya ishe shi. Kai, Allahu akbar. Ya ku bayin Allah, ku dogara ga Allah. Kar ka dogara ga mai gidanka, ka tanki shiririta. Kar ka dogara da ciyaman na local government, rudu ne, ana iya yin wuju-wuju wata ɗan ka samu shi ma ta kansa yake ba ta kanka yake ba. Kar ka dogara ga ɗan majalisa, rudu ka riƙe. Kar ka dogara ga gwamna, shiririta ka riƙe. Nemi su wayanda suka dogara da wasu gwamnonin a baya, sun shiga ɗimuwa ko ba su shiga ɗimuwa ba. Duk wanda ka dogara da shi ba Allah ba, wallahi ka shiga matsala, ka sake reshe, ka kama ganye, ka tanki shiririta. In kana so ka tanki mai shin, riƙe Allah, ka riƙe Rabbul quwwati wal jabarut. Daga sanda ka riƙe Allah baka da sauran matsala. Matsala ta riga ta kare. Idan baka gane Allah ba sai ka tafa gauniya. Ka buga can ba nan take ba, ka bugo nan ba nan take ba, ka nausa can ba nan take ba. Rike Allah, in ka riƙe Allah an riga an gama. Shi yasa ku rinka tashi a wannan lokaci, lokaci ne mai albarka. Ku rinka yin sallah, kuna nafila, kuna roƙon Allah, Allah zai kawo muku tallafi, zai kawo muku agaji. Ya ku matasa, kuna cike da matsaloli da yawa. Ga matsaloli na rashin aikin yi. Yanzu matasa duk titin da ka bi su ne birjat. In ya tashi da safe bai san inda zai je ba, da yamma bai san inda zai je ba. Babu wani shiri takamamme da aka yi domin a ga rayuwarsa ta yi kyau, ta ɗauki saiti, ta ɗauki alƙibla. Da ku ake amfani an zo wajen zaɓe a ta wasan kura da ku, ko ba shirin da ake saboda rayuwarku. Ku yi wa kanku ƙiyamul laili, ku dawo ku riƙe Allah, ku bi Allah. Dan ƙwaya cikin ku ya daina sha, dan wiwi ya daina, dan bula da ashana ya daina, dan ruwan kwata da kashin kadangare ya daina, mai sace agwagwa jama'a ya daina, dan ya daina. Ku gyara tsakaninku da Allah, ku nemi sana'a ko min kashin ta, ku roki Allah ya sa muku albarka, ku ga yadda Allah zai sa rayuwarku albarka. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Sai Allah ya ce warattilil qur'ana tartila. Sannan ya manzon Allah,
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ya ce masa warattilil qur'ana tartila, sannan ka karanta alqur'ani mai girma karantawa. An tambayi Anas dan Malik radiyallahu anhu ya karatun qur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana yamuddu sautahu bil qira'ati maddan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa ba sauri yake biji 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 kamin ka ankara baka jin me yake karantawa ba, yana karantawa cikin nutsuwa, ya jawo aya yana fidda harufan dalla dalla, kalmomin dalla dalla, ya muddu sautahu bil qira'ati maddan. Ya ku matasa, ku yawaita karatun Qur'ani, ku kama haddar Qur'ani. Mahaddatan Qur'ani mutane ne masu daraja a wajen Allah madaukin sarki. Kada ku yadda ku yi wasa da wannan. Shine waratil Qur'ani tartila. Ya zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yu'ta bi qari'il Qur'ani yawm al-qiyama fa yuqalu lahu iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda akhir ayatin taqra'uha. Za a zo da makarancin Qur'ani a gaban Allah ran tashin alkiyama. Allah ya ce masa karanta kamar da kake karantawa a gida, ita karantawa kamar da kake karantawa a duniya. Gidanka a aljanna yana inda aya ta ƙarshe wacce ka haddace wacce za ka karanta. Da ka ja aya sai ta zama matakala sai ka hau. In ka ja ta biyu sai ka ƙara sama, in ka ja ta uku sai ka ƙara sama, in ka ja ta huɗu sai ka ƙara sama. In izo biyar ka haddace, in izo biyar nan suka ƙare, to nan ne gidanka yake, sai ka dakata. Wanda ya haddace izo 10 kana kallo zai zo ya maka uba take, kana ya haka ana ya ka haddare, kai biyar kai ka haddace, shi ya haddace 10. Idan ya je 10 shi ma tasa ta ƙare sai ya dakata, wai kafa inda amrihi wa nahyihi wa yatubu ila Allah. To daga nan sai ya tsaya. Mai izo 20 shi kuma in ya zo yana ji yana gani sai ya wuce shi. Mai izo 30 sai ya zo ya wuce shi. Yasa zaka ga mamu ya wuce liman, mamu ya haddace izo 30, kai kuma liman ka makale izo 5 sai yan ƙarshe ƙarshen surori haka kai ta tanki tanki a gagara gane bakin zara. To sai ga wani mamu mai izo 30 ya zo ya maka oba take. Wanda ya haddace Qur'ani izo 60 ba a wuce shi aljanna sai dai ya iso inda yake, domin darajojin aljanna yawan ayoyin alqur'ani mai girma ne. Daga nan zaka kama wa kanka darajar a cikin aljanna, daga nan zaka nema wa kanka irin gidan da yake so ka zauna a cikin aljanna. Ya ku matasa, zama bai ganku ba, Allah ya ba ku ƙwaƙwalwa mai kaifi, kun zauna kuna ta bata ta a banza, ba ku da aikin yi banda kalle kallon banza da wofi, ba ku da aikin yi banda dube duben banza da wofi. Inda kowace rana kuna haddace ayar Qur'ani guda ɗaya, wata kila da yanzu alamomi kuka zama ba a sani ba. Amma karatun Qur'ani bai cikin ajandar ku, ba a ganin ku tare da Qur'ani. Kun je kun zauna ba ku da aikin yi, ya je yayi ni a kafe wai yana browsing, ko bai ma san me yake browsewa ba, shirme kawai yake ɗebowa. Ya dubi labarin Chelsea, ya karanta labarin Barcelona, wane ne wanda ya asasa ta, wai shi ya samu wani point wanda in an zo majalisa zai rinka barazana, ya rinka wani haka yana gaba yana baya, yana ba da labarin su Ronaldo da su Ronaldinho da su da su da su da su. Wani lokacin da kake batawa, ka je ka hadda Alqur'ani mai girma mana. Ka zo ka tsaya kana ta batawa kanka lokaci. Matasa, dabar da kuke zauna kuna ta hirar banza da wofi, kai ni baka san me kai ba, kai baka samu ko naira ɗaya a rana ba, ko baka haddace aya ɗaya ba, an shaka 2-0, an shaka an cika biyu ba ko ɗaya. Wace irin asara ce wannan? Ku tashi ya ku matasa, ku rungumi karatun Alqur'ani mai girma, ku ga yadda Allah zai sawa rayuwar ku albarka. Shine ma'anan warattilil Qur'ana tartila. Sai Allah ya ce
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا.
Allah ya ce inna lalle mu ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanulqi alayka, za mu jefo akan ka kaulan saqila, wato wata magana mai nauyi. Wata magana ce mai nauyi? Malamai suka ce alqur'ani mai girma. Alqur'ani mai girma yana da nauyi yayin da ake saukar da shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan annabi yana kan taguwa, idan Jibril ya zo ya fara saukarwa annabi da ayoyi, saboda nauyin ayoyin jikin annabi zai yi nauyi yadda taguwar ba ta iya ɗaukar annabi ba, duk yadda ta yi sai ta kwanta ta sa kirjinta a ƙasa, sai an gama saukar da ayoyin kamin taguwar ta iya miƙewa tsaye. Idan ana saukarwa annabi ayoyi ana tsananin sanyi, zaka ga zufa, in ji Aisha radiyallahu anha, tana ɗigowa daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda nauyin ayoyin da aka saukar masa. Ayoyin suna da nauyi. Wata rana annabi yana zaune, kafarsa tana kan kafar wani sahabi, shi sahabin da tsautsai ya same shi, sai Jibril ya zo ya fara saukewa annabi ayoyi. Cinyar annabi da ta yi nauyi ba domin darajar alqur'ani da ceto daga Allah ba, da kasusuwan wannan sahabi sun wargaje gaba ɗaya a wannan lokaci saboda nauyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ayoyin Qur'ani suna da nauyi ƙwarai da gaske. Bayan ayoyin wajen saukar da su suna da nauyi, to har yanzu suna da ainihin nauyi, wato ainihin wajen hukunce hukuncen su, hukunce hukuncen Qur'ani.
Sai kun yi haƙuri, suna da nauyi. Yana da nauyi wajen shari'o'insa, shari'o'insa suna da nauyi. Sai idan kana da imani sai ka ji abu ne mai sauƙi, ba abu ne mai wahala ba. Amma idan ba haka ba, sai ka ji kana musulmi ana ta rikici da kai. Yanzu ba da dadewa ba, in ba ku manta ba, a baya wai ana rikici a majalisa Abuja, wai za a kafa doka Child Rights Act, wai ba a yadda mutum ya aurar da yarsa ba sai ta kai shekara 18. Wai dan ka aurar da yarka shekara ba ta kai shekara 18 ba, wai kai uban za a maka daurin shekara 5, kai laifi. Wai shi kuma angon za a masa hukuncin fyaɗe. Hukuncin fyaɗe a Najeriya daurin shekara 15 ne ko daurin rai da rai. Wai saboda ka aurar da yarka ba ta kai shekara 18 ba. Musulunci ne ya kafa wannan dokar? Kwanaki wani gwamna, wani sanata cikin sanatocin Najeriya ya auri wata yarinya a ƙasar Masar. Wai haka aka rinka rigima a majalisa, har da musulmi ana tada jijiyar wuya, an saba wa doka, an saba wa ka'ida, ai an ce sai ta kai shekara 8, kuma a nan Abuja aka ɗaura auren, kuma dokar tana aiki a nan Abuja. Kai, wannan doka Allah ya tsine mata albarka. Ba daga Allah aka samu ta ba, daga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam aka samu ta ba. Shi yasa muka fito muka kewa Najeriya, muka ce duk dan majalisar da ya sa hannu akan wannan dokar, dokar da ta ci karo da Qur'ani, ta ci karo da Sunna, dokar da ta soki mutuncin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, dan majalisar inda musulmi ne yana sa hannu akan wannan doka, yayi decamping daga musulunci, ya zama kafiri original, not photocopy. Muka ce.